Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 16 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na kafa rundunar tsaro ta musamman da za ta yi aikin tsare cibiyoyi da layukan samar da wutar lantarki domin kawo ƙarshen masu satar kayayyakin wuta. Ministan cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a yayin wata hira da Channels TV. Ya ce samar da rundunar hakan ne zai taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen masu satar kayayyakin wuta a ƙasar. Mataimakin mai magana da yawun Majalisar Wakilai Honorable Philip Oba wato Abese ya musanta zargin neman cin hancin dala miliyan 150 daga jami'in kamfanin Binance Tigran Gambaryan. A cikin wata sanarwa da Abese ya fitar, ya buƙaci da Gambaryan da ya gabatar da shaidu a cikin kwanaki 7 kan zargin da yake yi masa, ko kuma ya janye kalamansa ko ya fuskanci hukunci. A yau Asabar ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina za ta gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar 34. Shugaban hukumar na jihar Alhaji Lawal Alhassan Faskari ya ce tuni hukumar ta aike da kowace ƙaramar hukuma kayan zaɓen don gudanar da zaɓen cikin gaskiya da amana. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 23 yayin da 48 suka jikkata bayan haɗarin wata babbar mota a ƙarƙashin gadar Muhammadu Buhari da ke Hotoro a jihar. Hukumar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne sakamakon gudun wuce sa'a da direban motar ke yi da ke ɗauke da fasinjoji 71 a lokacin da yake kan hanyar zuwa jihar Legas a ranar Alhamis. Ofishin jakadancin ƙasar Canada a Najeriya ya bayyana cewa ba zai ce uffam ba akan dalilin da ya sanya aka hana hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa da wasu jami'an soji bizar shiga ƙasar ta Canada. A wata sanarwa da ofishin ya fitar a jiya Juma'a a Abuja, ya ce sakamakon dalilan sirri da kuma tsare-tsare ne ya sanya ba zai ce komai ba dangane da lamarin. Masu kallon mu duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Ahmad Murtala.